To, a bayana wannan giwa ce, kuma ɗaya daga cikin dabbobi kenan da na zo nima kamar sauran mutane domin in bawa idona abinci a gidan adana dabbobi na Kano, wato zoo kenan. Don haka a ci gaba da kawo muku fitattun mutane da nake ganawa da su ko nake kicibis da su. A yau ma zan duba ko Allah zai bani sa'a in ga wa zan samu a wannan gidan. Don haka ku biyo ni.
Ko me kake ka ɗan rinƙa bawa kanka lokacin da zaka ɗan je ka shaƙata. More especially a wuraren kamar irin nan ɗin da kuma sauran wurare da zaka je ka ɗan huta ka wannan. Yanzu ka ga yanayin iskar da nake sha a nan wurin da yanayin environment ɗin da nake gani, ga bishiyu koraye da sauran abubuwa, kuma zan kalli abin al'ajabi musamman a wurin su namun dawan.
To, da yake wurin buɗaɗɗen wuri ne, kowa na shigowa, ya kake yi da masoyanka da sauransu?
Lafiya lau, ai ba wani abu ba ne ba. Ila iyakaci in mutum ya zo mun gaisa kamar yadda ka zo mun gaisa ɗin nan, mutum ya ce zai ma yan tambayoyi kamar yadda kake mun yanzu. Za ka ba shi amsa, wani sai ya ce a ɗauki hoto. In an ɗauki hoto, lafiya lau, shikenan.
Na'am, ya suke ji idan suka ganka a nan wurin?
Kawai a tafi. Suna zama Suna jin daɗi. Kuma ni ma musamman ni ma nakan ji daɗi saboda ai wani hidima ta na zo yi, kuma sannan at the same time mutane kuma suke.